Na bayyana tun farkon shirin cewa a hali yanzu kai tsaye muna tare da shahararren malamin na tarayyar Najeriya, Imam Aminu Ibrahim Daurawa Kano, tare da Dr. Nazifi Inuwa Kano, da suka kawo ziyarar aiki na 'yan uwantaka na addinin Musulunci domin gabatar da karatuttuka a cikin wannan birni mai. Kai tsaye za mu tambayi malam dalilin zuwansa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To, alhamdulillah. Da farko muna godiya Allah, sannan muna godiya ga mutanen Nijar baki ɗaya.
Muna godiya.
Idan mun zo Nijar, dama mukan ce mun tafi gida.
Gaskiya ne.
Saboda dalilai guda huɗu. Na farko, yankin mu ɗaya. Na biyu, al'adar mu da yaren mu ɗaya. Kusan ma addinin mu ɗaya. Sannan kuma ga alaka ta kasuwanci da ta auratayya da ta zamantakewa da ta makotaka, duka ta har hada.
Masha Allah.
Za ga 'yan Nijar da yawa a Najeriya, 'yan Najeriya da yawa a Nijar. Wani ya zo Nijar ya yi aure, wani ya je Najeriya ya yi aure. In an haifa ɗan sai ce ni ɗan Najeriya ne, ɗan Nijar ne. So kaga an riga an haɗe an zama ɗaya. Sannan dalili na biyu, akwai Alhaji Yusuf, wani ɗan kasuwa da ya gina masallaci da makaranta, kuma ya gayyace mu domin a zo a buɗe wannan masallaci, a buɗe wannan makaranta, wanda ƙarin ci gaba ne wajen ƙara bunƙasa addini da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.
A yaushe za a buɗe masallaci?
Tamu ta Nijar. To wannan gobe ne insha Allah, Juma'a, za a gabatar da sallar Juma'a, sannan kuma za a yi wa'azi akan mahimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin jama'a.
Yau shine malam, dama na so na ce bayan shi jagorantar buɗe masallaci, kamar akwai tsarabobi da kuka zo ma mazauna birnin Yamai?
Dama an san Da wuya a ce babu tsaraba.
dama ku shahararre ne.
Akwai tsaraba da yawa gaskiya. Daga cikin tsaraba akwai daura da za a yi wa ɗaliban ilimi akan wasu littafai guda biyu. Akwai Manzumatu Zamzamiya, wanda akan ilimin tafsiri ne, wanda shi Dr. Muhammad Nazif Ino zai gabatar. Sannan kuma akwai wani Arrasi fi Fiqh Maqasid, wanda shi ma littafi ne na alqawaidul fiqhiyya da maqasid shari'a, wanda zan gabatar. Za a yi wannan rana Asabar da Lahadi. An sajjala ɗalibai kusan 200 wanda suka nuna sha'awarsu na musharaka akan wannan ilimi mai amfani. Sannan akwai kuma lacca da za a yi akan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kai da kuma maganan auratayya da haƙƙin iyali. In mutum yana da iyali, akwai haƙƙin mata, akwai miji, akwai haƙƙin miji, akwai mata, akwai haƙƙin tarayya, har ma da dabaru da kimiyya na zamantakewa aure ga wanda zai sabuwa amarya ko za ta yi sabon ango. Kafin su yi auren ya kamata su dinga yin kwasa-kwasai na sati 3. A koyawa miji ya ake riƙe aure, a koyawa mace ya ake zaman aure, sannan kuma a koya musu ya ake haƙuri da juna. Sannan matsala ta taso, wani hanyoyi ake bi na hikima da basira da azanci da wayo wajen warware waɗannan matsalolin, ba tare da an ce tafi gidanku ba, ba tare da an ce fita na sake.